Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku samu kuɗi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A bidiyonmu na baya mun nuna muku hanyar da za ku bi ku samu kuɗi a cikin Ole Group, Habitep Group Company. So, amma sun ɗan samu tsaiko tsakaninsu da CBN saboda sun yi upgrading na 8000 inch. Saboda haka yanzu dai a halin da ake ciki, waɗanda suka seta za su ga wajen withdraw yana "withdraw in progress". So saboda haka CBN sun ƙara musu hanyoyi guda 10 na cire kuɗi. Waɗannan hanyoyi ba su ƙaddamar da su ba ne, amma muna sa ran insha Allahu a 'yan kwanakin nan da muke ciki, a wannan satin da muke ciki, za su ƙaddamar da su. Ga waɗanda suka saita su yi haƙuri, insha Allahu za su ci gaba. Kowa ya samu damar cire kuɗin shi. Kuma wasu suna raɗe raɗin ai sun daina ne ko kuma sun yi wani abu wanda ya shafi yaudara ko cuta. A'a, za ka ga suna sama kuɗinka, kuɗin ne ba za su samu damar fita ba. Amma wannan sabuwar hanyar da za mu nuna muku a cikin wannan sabon bidiyon, yau yau ɗin nan da ƙarfe 2 na yamma aka yi launching ɗinta, kowa zai iya setawa ya yi amfani da ita. So su dama irin waɗannan hanyoyin za ka iya amfani da su idan ba su ɗau wani lokaci ba. Saɓanin wannan Ole Group ɗin ya kai kusan kwana 9 sannan muka yi muku bidiyo a kai. Insha Allahu wannan yau yau ɗin nan aka yi launching ɗin shi a ƙarfe 2 na yamma. Gashi nan ni ma yanzu na seta nawa kuma zan fara amfani da shi. Ko yanzu ka seta shi, ƙarfe 12 yana yi na dare za su sama kuɗinka, za ka iya withdraw ka cire. So wanda yake buƙatar wannan hanyar ya biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Abin da za ka yi da farko kafin mu je zuwa cikin bidiyon, wannan ba su da application, link ne kawai suke da shi na wannan website ɗin nasu na Coca-Cola. Wannan sunan shi Coca-Cola, wancan kuma sunan shi Ole Group. Wannan Coca-Cola Group Company ne suka yi launching ɗin shi. Saboda haka za mu yi muku bayani dalla-dalla a cikin shi. Kan ku ga bidiyon namu ya yi tsayi, za mu nuna muku har yadda za ku cire kuɗinku ne idan an ba ku. So saɓanin da da za mu ɗan rarraba muku bidiyon, za mu muku shi ne yadda za ku fahimci komai insha Allah. Za mu ajiye muku link ɗin wannan bidiyon a description na farko, ko kuma in ce wajen comment na farko. Idan mun ajiye muku shi, saboda babu app ɗin shi, mutum zai iya zuwa ya yi copy link ɗin, sai ya posting ɗin shi a WhatsApp ɗin shi, sai ya ringa shiga a duk lokacin da zai yi amfani da shi sai ya shiga. Misali, kana amfani da WhatsApp biyu, normal WhatsApp ko GB WhatsApp, za ka iya tura wa ɗaya lambar taka. Duk lokacin da za ka yi amfani da shi ka kawai shiga za ka yi, ba sai ka koma cikin YouTube ɗinmu ba ka ɗauka danna akan wannan link ɗin. Ka yi copy ɗin shi sai ka yi posting ɗin shi akan WhatsApp ɗinka, in ya so sai ka ringa shiga duk lokacin da za ka yi amfani da shi. Abin da za ka yi yanzu da farko, idan ka je ka ɗauko shi a wajen description na farko, ko kuma in ce wajen comment na farko, sai ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. So wannan shine WhatsApp. Bayan ka shiga cikin WhatsApp, sai ka je ka nemo wannan link ɗin kamar haka. Kun ga wannan shine a ɗaya WhatsApp ɗinmu, sai muka yi posting akan shi muka tura mai. So kun ga anan wannan shine link ɗin, gashi nan. Wannan shine link ɗin, za ku ga Drink Delivery Day. Wannan shine invitation code ɗinmu wanda za ku seta da shi. Duk wanda ya yi copy ya danna akan link ɗin zai ga invitation code ɗin, gashi nan. Wannan shine invitation code 23199, shine invitation code. Duk wanda ya danna zai ga wannan invitation code ɗin da shi zai seta, ko za dai ka seta kawai da shi ne normal. Kana setawa zai yi ma insha Allah. Yanzu sai ka zo ka click akan wannan. Bayan ka danna, sai ka ɗan jira shi kaɗan, ka tabbatar kana da data lokacin da za ka yi wannan setting ɗin. Sai ka zo nan wajen inda aka sa "enter mobile number", lambar wayar ka kawai za ka zo ka sa. Misali, za mu sa lambar wayar mu kamar haka, sai ka cire ziron farko. Bayan ka cire ziron farko, yanzu sai mu sa wannan lambar kamar haka. Bayan mun sa ta, to a nan kun ga wannan shine invitation code ɗinmu a nan. Abin da za ku yi a nan wajen, kun ga a nan sun ba mu enter wannan, sun ba mu, sun ce mana "enter captcha Gashi nan, wannan shine invitation code, wannan kuma shine code ɗin da za mu yi amfani da shi wajen a buɗe app ɗin. Sai mu zo mu sa 1681. So idan kuka zo buɗewa, kowa za su iya bashi nashi normal, kowa za su bashi normal, ba wai dole sai wannan ba, za su ba wa kowa nashi daban. Sannan a nan sai ka zo kai create password. Za mu sa 40 40 40, sai mu sa 90. So ka tabbatar dai ka sa lambobi guda takwas a lokacin da za ka buɗe wannan abun. Nan confirming ɗinsu za ka yi, sai ka sa 40, ka ƙara sa 40, ka ƙara sa 40, sai ka sa 90. Bayan ka sa 90 a nan, sai ka zo ka danna inda aka rubuta sign up ɗin nan. Bayan ka danna inda aka rubuta sign up ɗin nan, zai kai ka cikin a fuskar wannan link ɗin. Yawwa, bayan ka seta, so wannan shine fuskar app ɗin, link ɗin na farko na wannan Coca-Cola. Idan kuka duba a nan, za ku ga Fanta, nan za ku ga Coca-Cola da dai duk wasu kalan lemuna. So su za ka siya, da su za ake wannan harkar ta wannan Coca-Cola HBC ɗin nan. Za ku ga Coca-Cola HBC. Nan balance, duk wanda ya saita da wannan invitation code ɗin zai ga an bashi ₦100. So abin da za ka yi a nan shine, idan kana so, bayan ka saita yanzu, idan kana so ka siya, a nan sun ce suna siyar da na 1,000 da za ka siya, price shine 1,500, zai yi kwana 320. So akwai za su rinka baka 225, za ka samu 72,000 a wayannan kwanakin. So sai kuma wannan na 3,000, shi ma ga abin da za su ringa baka kullum, 600. So wannan shi kuma na 500, so shi ma ga abin da za su ringa baka, 1,100. Ga kuma na 10,000, shi ne za su baka 2,300 kullum. Sai kuma na 30,000, shi ne za su baka 7,200 kullum. Sai na 50,000, shi ne za su baka 125,000, a dubu ɗaya da ɗari, ok, 12,500, sorry. Sai kuma na 80,000, shine za su baka 21,600. Idan kuka duba za ku ga har ƙarshe. So gashi nan na 100,000 shine na ƙarshe. So abin da za ka yi a nan yanzu, mun riga mun zo mun seta. So yanzu kawai abin da za mu yi a gurguje, za mu sa musu kuɗi ne misali. So yanzu za mu zo mu danna akan buy ɗin nan, inda aka sa buy, saboda nuna muku za mu yi misali mu sa a na 15 ɗin nan. Mun danna shi. Bayan mun danna shi, direct abin da zai nuna mana shine yanzu bayan mun danna shi kamar haka, kun ga ya kawo mu nan wajen. A nan wajen kun ga, ok, misali ma ya riga ya danna mana na 3,000, bari mu amfani da shi. So a nan ya ce mana payment, sai mu zo za mu iya biyan su kuɗin su. Sai mu zo mu danna akan bank one ɗin nan. Bayan mun danna akan bank one, sai mu zo mu danna inda aka rubuta purchase ɗin nan. Bayan haka, kamar haka, in muka danna akan purchase ɗin nan, zai yi running, sai ya loading. So zai kawo mu nan wajen. Abin da za mu yi a nan wajen shine sai mu zo mu copy link na wannan account number da suka bamu a nan. Kun ga Wema Bank release MP confirm. So yanzu abin da za ka yi a nan wajen, sai kai copy number nan. Bayan ka yi copy number, sai ka je, ba a fita daga nan wajen, minimizing ake yi kamar yadda muka yi bayani a wancan ɗaya only ɗin. Sai ka zo ka fita gaba ɗaya, sai ka je ka nemo Opay ne ko PalmPay ne ko kuma duk wani app da kake amfani da shi na bankin ka. Bayan ka je ka nemo shi, sai ka zo ka koma ka shiga cikin shi app ɗin, ka je ka yi posting na wannan lamba account na nasu, ka sa Wema Bank, ka sa, ka kuma tura musu kuɗin. Bayan ka tura musu kuɗin, sai ka zo ka yi minimizing, ka koma ciki, ka danna akan confirm payment ɗin nan har sai ya ma successful. Bayan ya ma successful, sai ka fita ga baki ɗaya. Bayan ka fita ga baki ɗaya daga nan, sai ka koma inda aka sa profile ɗin nan. Bayan ka danna inda aka sa profile ɗin nan, sai ka zo ka shiga inda aka rubuta nan, inda aka rubuta nan wajen, kun gan shi, inda aka sa payment record, payment record, sai ka danna. Bayan ka danna akan payment record, so mu kun ga wanda muka saita shine na 5,000. A kun ga lokacin da muka saita ya 7 da 27 June 19, 2023. Kamar yadda muka muku bayani jiya jiya aka yi a yau ɗin da aka yi launching ɗin shi ƙarfe 2 daidai. Ga lokacin mu kuma da muka saita shi 12 na dare yana yi na yau, za su fara bamu ₦1,100, kuma za mu cire ne in minutes, a cikin minti 5.
So sai yanzu bayan ka je ka sa musu wannan kuɗin, ka zo ka danna payment record, zai kawo ka nan wajen. A nan ga inda aka rubuta payment record, sai ka danna. Bayan ka danna inda aka rubuta payment record a nan wajen, kaga a nan mu wannan shine 5,000 ɗin da muka sa musu, ga nan ta yi success. So kun ga a nan wajen gashi nan, wannan shine wanda muka saita a ciki, gashi nan yana processes. So a nan kun ga inda aka sa upload ɗin nan, misali idan na 5,000 ko na 10,000 ko sama da haka ka sa, idan ya zo ka danna shi kai payment ɗin nan, a confirm payment ya ma success, so zai ka zo ka shigo nan wajen, sai ka danna akan upload ɗin nan. Bayan ka danna akan upload ɗin nan, sai ka zo nan inda aka sa enter send name, sunan bankin ka, misali sunanka da kake amfani da shi a bankin ka. Kamar mu yanzu mun sa musu a OPay account ne, muna amfani da Basiru, ko kuma mu ce muna amfani da Yusuf, muna da amfani da Yusuf Haruna Lawan. Kamar haka muna amfani da Yusuf Haruna Lawan. Sai mu zo nan wajen, sai mu sa sunan bankin mu, sai mu sa OPay kawai, ya wadatar haka. So a nan sun ce upload image ɗin. A nan abin da za ka sa, sai ka koma baya. Misali tunda OPay muka sa musu, sai mu shiga, muna neman OPay account ɗinmu. So sai mu zo mu shiga cikin OPay account ɗinmu, transaction ɗinmu za mu je mu screenshot ɗin shi. So yanzu bari ya buɗe mana, muna jiran shi. So yanzu ya buɗe mana, za mu shiga cikin shi. So a nan kun ga inda aka sa transaction. So yanzu za mu shiga cikin shi. Kun ga anan an sa transaction history, sai mu danna a kai. Bayan mun danna akan transaction history, kaga transfer to bank shine wannan, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, kun ga Wema Bank Release Company ya yi mana reconfirm payments. So yanzu a nan abin da za mu yi haka, sai mu yi haka kawai, mu yi screenshot. Kun ga mun riga mun yi screenshot ɗin shi. So bayan mun yi screenshot ɗin shi, kawai sai mu fita daga cikin account ɗin mu, ya danganta da wanda muka sa musu kuɗi. Sai mu koma cikin wannan link ɗin, sai mu koma nan, sai mu zo mu danna akan upload ɗin nan. Bayan mun danna akan upload, sai mu ɗauko wannan screenshot ɗin da muka yi kamar haka. Wannan screenshot ɗin da muka yi, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, kun ga ya riga ya zo a nan. Kawai sai mu zo mu danna akan submit. Bayan mun danna akan submit, zai yi loading. Yayin yayi loading, zai ce mana upload successful. So sai mu danna akan cancel. So mun riga mun yi uploading na wannan kuɗi da muka sa, sun riga sun fara aiki. 12 na dare yana yi, za su sa mana ₦1,000. Kun ga promotion income ɗinmu zero, nan kuma daily income ɗinmu shine za su ringa bamu ₦1,100 saboda rijistar mu ta 5,000 muka yi. So yanzu misali sai kuma aka sama 1,100, lokaci yayi kana so ka cire. So kun ga anan ga inda aka rubuta withdraw. Bayan ka zo ka danna profile, so bayan ka danna profile, sai ka zo ka danna inda aka danna rubuta withdraw ɗin nan. Bayan ka rubuta inda aka rubuta withdraw, sai ka zo nan wajen. A nan sun ce withdraw funds, a nan sun ce bind bank card. Sai mu zo kawai inda aka danna withdraw fund ɗin nan, sai mu zo mu sa adadin kuɗin kawai da za mu cire. Misali sai mu sa ₦1,000 kawai muke so mu cire. Sai mu zo kawai nan wajen inda aka rubuta wannan receipt ɗin nan, sai mu danna. Bayan mun danna, sun ce mana "You don't need bank for card for withdraw." Sai mu zo kawai, zai kawo mu nan wajen. So a nan sai mu zo sai mu sa, sun ce mana enter account holder name. Sai mu zo mu sa wannan sunan account ɗin namu kamar haka, Yusuf, kamar haka. A nan sai mu sa Yusuf Haruna, sai mu sa Lawan kamar haka. Kun ga mun sa Yusuf Haruna Lawan. A nan sun ce mana bank name, sai mu sa sunan bankin mu, sai mu nemo bankin mu. So yanzu kawai sai mu je yanzu mu nemo PalmPay, sai mu danna akai, saboda shi ma wancan sunan da shi muke amfani a PalmPay ɗin mu. Nan ko sun ce mana select account number, sai mu sa account number mu kamar haka. Sai mu sa 81 28 18 87 49 kamar haka. Kawai sai mu danna akan submit. Muna dannawa submit ɗin nan, za su ce mana For success. Kun ganin a nan abin da suka rubuta: "Please type information of bank account correctly. Will we receive responsible for capital loss caused by information error." Idan baka sa information ɗinka komai da komai ya cika ba kamar yadda muka sa a nan, kun ga mun sa PalmPay Yusuf Haruna da kuma account number, sai mu submit. So shine zai yi. Bayan ka yi haka, sai ka fita. Kaga yanzu dai, kun ga yanzu dai mun riga mun nuna muku yadda za ku cire, yadda za ku saita app ɗin, da kuma yadda za ku sa musu kuɗi, da kuma yadda za ku cire kuɗi ku idan an baku. A nan idan kuka zo wajen withdraw, za ku ga wannan bayanan: about withdraw, processes time 7 hour or 2 hour. So abin da suka ce a nan shine minimum withdraw ₦1,000. Kuɗin ka sai ya kai 1,000 za ka iya cirewa. A real time withdraw 5 min, minti 5 yana yi bayan ka yi withdraw za ka ji alert ɗin kuɗinka. Please note, shi ne kawai wannan tsare-tsaren nasu a taƙaice. Amma yanzu bari mu ga menene ya rage ba mu nuna muku ba, saboda ba ma so mu ƙara yin bidiyo dangane da shi kanshi app ɗin. Sai dai idan mutum yana da tambaya, zai iya yi mana comment a wajen description ɗinmu na farko. So yawwa, sai about share link. Idan kana so wani ya saita da link ɗinka saboda ka samu wani ɗan percentage da za ka samu, sai ka danna akan share link. Bayan ka danna akan share link ɗin, zai kawo ka wannan option ɗin. So anan kawai sai ka zo ka danna copy link. Bayan ka danna copy link, sai ka posting ɗin shi ga wanda kake so ya saita da link ɗinka. Za ka ɗan iya samun wani ɗan abu a taƙaice. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana alamar liking, ku danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana.